Sunana Barista Badamasi Suleiman Gandu. Tun a baya mun yi kira ga gwamnati na wasu waƙoƙi na fitsara a ɗauki mataki, wanda sakamakon haka har ma muka shigar da ƙara kotu, kuma kotu cikin taimakon Allah ta ba da umarni da a je a kamo wa'innan mawaƙan nan. So bayan mun samo wannan umarni na kotu, mun gabatar da wannan umarnin gaban kwamishinan 'yan sanda. Har ila yau kwamishinan 'yan sanda ya ce mu ƙara rubuto sabon ƙorafi wanda za mu ƙara tallafar wannan umarni na kotu. Muka ƙara rubuta, muka gabatar da shi a gaban kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kuma aka ce mu zo mu yi bayani. Muka je muka ba da bayani wanda ake kira da statement, kuma a cikin bayanin mu abin da muke faɗa shine waɗannan waƙoƙi na suwar da cas da asosa sun saɓa da tarbiyya islamiyya. Sannan bugu da ƙari kuma an samu wa'yansu wanda suna hawa wannan waƙoƙi ɗin nan a shafuka na TikTok suna rawa na fitsara, wanda su ma wannan rawan nan da bayanai da suke yi muna ga ya saɓa wa tarbiyya islamiyya. So sakamakon haka, bayan mun ba da wannan statement ɗin a gaban kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda yana ta ƙoƙari wurin ya kamo wa'innan wanda muka yi ƙorafi a kansu. To sai ya kasance yau suna Ghana, gobe suna Nijar, jibi suna Lagos, suna ta zillewa, har yanzu ba a kai ga nasarar kama su ba. To alhamdulillah rabbil alamin, za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara kira da hukumomi wanda abin ya shafa, musamman ma hukumar 'yan sanda, da namijin ƙoƙarin da suke, kuma muna ƙara roƙo da a ƙara yin namijin ƙoƙari wurin kasancewar an samo su domin a yi bincike. Idan an same su da wannan laifi da muke da'awa kan cewa sun yi, ai musu hukunci. Idan kuma ba a same su ba, wannan wani abu ne daban. Har ila yau muna ƙara kira ga malamai, musamman ma wannan aiki nasu ne, muka yi karambani muka shiga, da su ba mu gudunmawa wurin kira ga hukumomi da abin da ya shafa domin a ɗauki mataki, saboda ba mu da abin da ya fi addininmu, ba mu abin da ya fi tarbiyyarmu na 'ya'yanmu da jikokinmu.